ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam baya buƙatar sai an gabatar da shi. Idan baka san shi a ida ba, to ka san shi a murya. Duk wanda yake sauraron kafafen yaɗa labarai ya riga ya san waye malam. Su muna yawa malam barka da zuwa wannan majalisi namu mai albarka. Malam, godiya ta biyu ga malam shine an ba shi abin a lokaci ƙurarre, amma duk da haka malam ya ce sai ya zo wannan majalisi ya gabatar da wannan gagarumar lakca da zai mana insha Allah. Kuma lakcar matakanta shine gudunmawar matasa a cikin addinin Musulunci, saboda in kuka duba masallacin nan gaba ɗaya, ba sai an gaya muku ba, hula bata fi 10 ba, amma duk gaba ɗaya kawuna ne babu hula. Kaga abin kenan na matasa ne. Saboda haka da Allah mu daure, mu tsaya mu ji, mu amfani malam. Malam kogi ne, insha Allah yau za mu kwankwada. Allah ya taimaki malam, ya ƙara masa lafiya, ya bashi sabati a dukkanin abubuwan da ya sa a gaba. Allah ya gyara masa zuri'arsa, ya shirya masa ita. Sannan Allah Ubangiji ya kare malam daga dukkanin wani sharri na fili da na ɓoye. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan marece na Lahadi, 29 ga watan Zulhijja, a shekara ta 1442 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 a shekara ta 2021 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Mu'adh ibn Jabal, wanda yake a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, kasuwar dare, wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Tarauni cikin jihar Kano ta Dabo Cigari. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, mun haɗa wannan majalisi don mu yi wa kanmu da kanmu tsokaci da faɗakarwa game da abin da ya shafi rayuwarmu da kuma addininmu. Kuma kamar yadda aka ji ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗa, taken faɗakarwar tamu shine gudunmawar matasa. La'alla akwai hikima cikin zaɓar wannan topic kamar yadda ya faɗa, Duba zuwa ga mafi yawancin masu sauraron ko mahalartar matasa ne, in ba mu ce duka ba. Kuma wannan topic ko wannan matashiya ko wannan take an sha tattauna shi, ko ni ba zan iya tuna adadin lakcocin da na yi masu sunan gudunmawar matasa ba. Ballantana kuma malamanmu, magabatanmu a wannan tafarki wanda na san sun yi lakcoci masu tarin yawa akan haka. La'alla abin da ya sa hakan saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala da kansa yana ba wa matasa kulawa ta musamman, yana ba su horo da jan hankali na musamman. To haka nan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so da dama zaka ji a hadisansa yana kiran matasa, matasa, matasa. Tabbas matasa su ne hasken al'umma, kuma su ne fitilarta, kuma su ne waɗanda ake wa kirari da manyan gobe. Dukkanin mutumin da yake so ya gina al'umma, to yakan ba wa matasanta kulawa, domin matuƙar matasa sun ginu to al'umma za ta ginu. Duk mutumin da yake so ya lalata al'umma ya rusa ta, to yakan dasa sharrinsa ne da makircinsa akan matasanta. Domin matuƙar matasa suka lalace, to ka tabbatar da al'umma ta lalace. Matasan nan su ne waɗanda gobe za su zamo iyaye, mazansu da matansu. Su ne waɗanda za a samu shugabanni daga cikinsu. Su ne waɗanda za a samu jagorori a cikinsu na addini da kuma na rayuwa. To haƙiƙa Allah Subhanahu wata'ala, kamar yadda na gaya mana, shi da kansa yana ba wa matasa kulawa ta musamman. Daga cikin dalilan da suke nuna haka, ƙissoshi da Allah Subhanahu wata'ala ya ta bayarwa a cikin Alƙur'ani na matasa. A madadin ka ji ƙissoshi na yara ko ƙissoshi na tsofaffi, Allah ya yi ta magana akan matasa matasa. Kaɗan daga cikin irin waɗannan ƙissoshi, ƙissar Ashabul Kahfi, wanda su Ashabul Kahfi Ubangiji da kansa ya ce matasa ne. Allah Subhanahu wata'ala ya ce, am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Allah maɗaukakin sarki ya ce, tsammaninka Ashabul Kahfi, ma'abuta kogo kenan, domin kalmar kahfin tana nufin kogo. An kiraye su da ma'abuta kogo saboda Allah ya ɓoye su a cikin kogo ta hanyar kimsa musu dabarar su shiga don su gudu su tsira da addininsu da rayuwarsu. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, idh awal fityatu ilal kahf, tuna yayin da waɗansu matasa suka tattara a cikin kogo. Faqalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, kai mana baiwar jin kai daga gare ka, wa hayyi lana min amrina rashada, kuma ka kimsa mana shiriya a cikin dukkan al'amuranmu. Waɗannan matasa ne waɗannan matasa? Malaman tafsiri da tarihi sun yi cece kuce game da su. Waɗansu sun ce an yi su ne bayan Annabi Musa ya shuɗe. Waɗansu kuma suka ce an yi su ne bayan Annabi Musa Isa ya shuɗe. Idan muka ce an yi su ne bayan shuɗewar Annabi Musa, to kenan Yahudawa ne, domin addinin da Annabi Musa ya zo da shi kuma aka ci gaba da bautawa Allah da shi bayan shuɗewarsa shine addinin Yahudanci. Amma idan muka ce bayan shuɗewar Annabi Isa aka yi su kafin bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan Nasara ne, domin addinin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi kuma aka ci gaba da bautawa Allah da shi bayan shuɗewarsa kafin bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine addinin Nasaranci.
Wannan ba shine abin da zai dame mu ba a cikin tattaunawar. Ubangiji subhanahu wata'ala dai ya nuna cewa matasa ne waɗanda suka san ciwon kansu, kuma suka yi amfani da damarsu, suka taimaki kansu, suka taimaki al'ummarsu. Ta wace hanya? Ta hanya biyu. Hanya ta farko, riƙo da addini. Domin riƙo da addini shi yake sa ka ci ribar rayuwarka, kuma shi yake sa duk abin da ka sa a gaba kai nasara. Addini na gaskiya, addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa da shi kuma ya saukar da littattafai dan shi. Su waɗannan matasa, malamai tarihi da tafsiri suka ce sun tashi ne a garinsu sai suka ga ana bautar gumaka. Akwai idi da ake yi duk shekara na bautar gumaka. Kuma su waɗannan matasa 'ya'yan manya ne, ba ma wai talakawa ne ko 'ya'yan talakawa ba. 'Ya'yan manya ne, 'ya'yan masu faɗa a ji ne, irin waɗanda ake sa ran su ne za su gaji ragamar jan gorar al'ummarsu bayan shuɗewar iyayensu. To Allah yana son ya gyara al'ummar ne, ya canja ta, sai ya kimsa shiriya a zukatan matasanta. Matasan waɗanda ake sa ran su za su karɓi ragamar jagoranci. An fita da su ranar idin bautar gumaka da aka saba duk shekara, iyayensu suna yi, su sai aka ga suna ware jiki, suna zamewa, suna fita ɗaiɗai da ɗaiɗai, suna ja gefe. Wannan ya janye, wancan ya janye, wancan ya janye. Kuma sai aka yi sa'a, duk da suka janye suka fita daga cikin mutane, sai suka ha gefe, kuma kowa bai san me ya kawo ɗan uwansa gefe ba. To daga nan ne sai suka fara tambayar junansu, "Ah, kai me ya fito da kai ne?" Sai, "Kai ma me ya fito da kai?" "Gaskiya ni gani ne kamar abin da ake ɗin nan bai dace ba. Ya za a yi da hankalinmu da tunaninmu mu rinka bautawa wani wanda ba Allah ba?" Ya ce, "Kai, ni ma haka ne ya fito da ni. Kai, ni ma haka ne ya fito da ni." Wanda adadinsu, kamar yadda za mu faɗa, kamar yadda Ƙur'ani ya nasanta, su bakwai ne. Da haka su bakwai suka taru a waje ɗaya bisa ga ƙaddarawar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kimsa musu shiriya bisa ga tunani guda. To a ƙarshe sai suka tabbatar da cewa matuƙar aka gano su akan wannan shiri nasu, to za a halaka su. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar yadda malaman tarihi da tafsiri suke faɗa, matasa ne wanda idan ka gansu ka ga cikakken matashi mai amsa sunan matashi. In ta fuskar ƙwalisa ne, 'yan ƙwalisa ne. In ta fuskar burgewa ce, masu burgewa ne. Don waɗansu malaman tarihi da tafsiri suka ce hatta kunnuwansu da 'yan kunnaye irin na saurayi ɗan gaye, ɗan bana bakwai. Kamar yanzu ne ka ce ga as down ko ga balatalli, ga kaza, ga kaza, irin shiga irin ta an yi wankan sukari irin na samari. To amma Allah ya so su da shiriya. To a ƙarshe shine suka haɗa baki, suka haɗa kai, suka ce, "To kun ga wannan abu da muka yi, mun taro a radu da ka. Tabbas sarkin garinmu da iyayenmu da dukkan jama'a ba za su ƙyale mu ba. Da haka ina mafita? Kowa ya ba da shawara." To shine a ƙarshe suka yi shawarar cewa to mu gudu mu bar gari, mu koma daji inda za mu je mu samu tsira da addininmu, tsira da rayuwarmu, mu je mu ci gaba da bautar Ubangiji. To shine Allah ya ce, "Idh awal fityatu ilal kahfi." A ƙarshe sai suka yanke shawarar su tattara a cikin kogo. To bayan sun tattara a cikin kogon, sun yi gudun hijira daga gari, faqalu, sai suke cewa, "Rabbana, ya Ubangijinmu." Kaga sun yadda da rububiyar Allah, gashi har suna tawassuli da ita. "Atina min ladunka rahmatan, ka ba mu jin kai daga gare ka, wa hayyi lana min amrina rashada, kuma ka shirya mana shiriya a cikin dukan abin da muka sa gaba, ma'ana kai mana jan gora." To Allah so yake ya ba su security, ya ba su tsaro, ya ba su kariya, ya zama ba a cutar da su ba. To shine Allah ya ce, "Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada." Sai muka daki kunnuwansu a cikin wannan kogo shekaru masu yawa. Wanda shekaru masu yawa ɗin nan Allah ya fassara ta da kansa, "Walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a." Sun yi shekara 309 suna bacci. Kalmar daraba ala udhnihi Da Allah ya ce fadarabna ala adhanihim, abin nufi sai muka dora musu bacci. Wannan wata kinaya ce ta yaren Larabci, domin ka'idar mai bacci yana kwantawa ne akan kunnensa ta ɓangaren kuncinsa, kamar ya daki kunnensa. To da an ce maka a Larabci wane ya daki kunnensa, abin nufi yayi bacci. To da haka Allah subhanahu wataala ce sai muka ɗora musu bacci a cikin kogo shekaru masu yawa. Thumma, sannan bayan tsawon lokaci da suka yi suna bacci, ba'asnahum, sai muka tada su, lina'lama, dan mu tantance, ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, waye daga cikin su zai iya gane shekarun da suka yi na baccin. Ubangiji ya sani, amma yana so ya fito da abin a fili, wani ma wanda bai sani ba ya sani. Shine thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Sai Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne nan za mu ba ku labarin su, labari na gaskiya, saboda labarin Ashabul Kahfi na daga cikin labarurrukan da aka yi saɓani akan su da yawa a duniyar tarihi. Idan ka ɗauki Bible Old Testament, zaka karanta labarin Ashabul Kahfi, zaka sha labarai da yawa. Idan ka ɗauki Bible New Testament, Injila kenan, zaka karanta labarin Ashabul Kahfi, zaka samu cin karo da yawa. To shi yasa na daga cikin labaran da malaman tarihi kafin saukar Alƙur'ani suna da saɓani mai tsanani a cikinsa. To shine sai Allah ya ce mu za mu yanke muku hujja, za mu yanke muku hanzari, za mu isar muku da bayani na yankan shakku game da su. Sai Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su dai samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, mu kuma sai muka daɗe su da shiriya. Cewa samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, wannan ma yanke wani tankiya ne da cece kuce a fage na tarihi. Shin Ashabul Kahfi yara ne ƙanana? Akwai wanda suka faɗi haka, ko balaga ba su ba. Shin Ashabul Kahfi dattawa ne? Akwai wanda suka faɗi haka. To amma sai Allah ya ce a'a, matasa ne. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Kaga magana ta ƙare. Na daga cikin saɓani da aka yi game da su, adadin su, su nawa ne? Wasu ce su bakwai ne, wasu ce su shida ne, na biyar ne kai, na shidan su shine karansu, wasu ce su huɗu ne, na biyar ɗinsu, a uku ne, na hudun su shine karansu. Ubangiji ya ce sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib. Sai ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Wasu daga cikin malaman tarihi sun ce Ashabul Kahfi su uku ne, na hudunsu shine karansu. To cewa suna da kare, malamai suka ce wannan ya daɗa fitowa da cewa samari ne ƴan kwalisa, ba fa mafarauta ba ne, dan kar ka ɗauka karen farauta ne. Kare ne kawai na jin daɗi, na samartaka, na ƙuruciya. Yanda zaka ga saurayi ya tanadi kare yana bashi abin da shi kansa baya ci saboda tsabar samartaka da giggiwa. Dan shi saurayi haka ɗabi'arsa take, duk abin da ya riƙa da gaske yake. In kare zai kiwata sai ka gan shi bulbul, in doki zai kiwata sai ka gan shi bulbul, kai in gashin kansa ma zai kiwata sai ka gan shi shar, gashi ya ci kuɗi, kai ya ci kuɗi. To wannan samartaka kenan. Shi yasa duk abin da saurayi ya sa gaba, to wannan abu zai nasara, ko na kirki ne ko na ɓarna ne. Shi yasa yana da matuƙar kyau dukkan wata al'umma ta riƙe samarinta, ta kula da su kulawa ta musamman, saboda su ne gatanta, su ne gobanta. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wasu za su ce su uku ne, na hudunsu shine karansu. Wasu kuma za su ce su biyar ne, na shidansu shine karansu. Rajaman bilgaibi, canki faɗi ne. To cewa rajaman bilgaibi, Abdullahi dan Abu zai ce wannan ya tabbatar da cewa ba uku ba ne hudunsu karansu, ba biyar ba ne shidansu karansu. Dan inda hakan ne Allah ba zai ce rajaman bilgaibi ba, domin kalmar rajaman bilgaibi tana nufin canke canke ne, ba gaskiya ba ne. To amma sai Allah ya ce wa yaquluna, kuma za su ce, ko wasu daga ciki kuma za su ce sab'atun, su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. To amma a nan sai Allah bai ce rajaman bil gaibi ba.
Shi yasa Ibn Abbas ya ce tabbas su bakwai ne, na takwas ɗin nasu shine karansu. To amma Allah da kansa sai ya ce qur rabbi a'lamu bi iddatihim, kace Allah shi yafi kowa sanin adadin su. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadin Ashabul Kahfi cikin malaman tarihi sai 'yan kaɗan. Abdullahi dan Abbas ya ce wa ana minal qalil, ni kuma ina cikin 'yan kaɗan ɗin. Min babit tahaddus bi ni'matillah. To sannan sai Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah wata ka'ida, ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahira. Kada kai jayayya da kowa akan Ashabul Kahfi sai jayayyar da kake da hujja. Kuma wala tastabti fihim minhum ahada, kuma kada ka nemi fatawar wani malamin tarihi game da Ashabul Kahfi kowaye shi, saboda ba wanda zai gaya maka irin abin da muke gaya maka ɗin nan na gaskiya da yankan shakku. Malamai suka ce kalmar fityatun in kuka lura da ita ta maimaita a cikin kissa sau biyu. Innahum fityatun iz Awal fityatu. Kalmar fitiya ala wazani fi'ila jam'u qilla ne, asalinsa daga kalmar fata ne. Fata ana nufin saurayi a Larabci, namiji. In mace ce sai a ce fatatu, budurwa kenan. Kamar shabu ne da shabbatu. To kalmar fata ana masa jam'i iri biyu, ko a ce fitiya ala wazani fi'ila jam'u qilla, ko a yi masa jam'in fitiyan ala wazani fi'ilan jam'u kasra kenan. Da haka Allah ya ce innahum fitiya da kuma iz Awal fitiya, yana nuna cewa samari ne kuma suna da yawa, sai dai yawan bai taka kara ya karya ba. Shine abin da ake nufi da jam'u qilla, yawa amma wanda bai taka kara ya karya ba. Na daga cikin abin da aka yi saɓani game da Ashabul Kahfi sunayensu, ya sunansu, garuruwansu, ƙabilarsu, ko ba haka ba, zamanin annabin da suka bayyana. To amma duk waɗannan abubuwan Allah bai faɗe su a Ƙur'ani ba, in ban da yawa sai kuma sifa. Sifa shine samartaka, yawan kuma shine bakwai ne na takwas ɗinsu karansu. Malamai suka ce adadin bakwai ba adadi ne mai yawan da zai tada hankali ba, domin in ka haɗa bakwai da 100 da 700 za ka ga bakwai ɗin bata taka kara ta karya ba, duk da cewa dai jami'in Ƙur'ani ba kuma fa annabawa ba ne, duk da an saba a Ƙur'ani ai sura annabawa. To amma ga wasu mutane da aka yi musu sura, mutanen kirki ba annabawa ba, amma Allah ya musu sura subhanahu wata'ala. Dan me? Dan sifar su da kuma yin amfani da ita wannan sifar, ita ce ta samartaka. Malamai suka ce da Allah ya ga dama zai kama sunayensu, ai ba wai bai sani ba ne ba, zai ce da wane da wane da wane, kamar yadda ya ce inna fir'auna wa hamana wa qaruna, kaga su da sunansu aka kama su. Kamar yadda ya ce tabbat yada abi lahab, kamar yadda ya ce ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Kamar yadda ya rinka kama kabilu yana faɗa sunayensu, ɗaiɗaikun mutane yana faɗa sunayensu, amma su Ashabul Kahfi da ya zo sai ya ki faɗar sunan, ya ki faɗar kabilar, sai dai ya faɗi me? Sifa. Suka ce saƙon daman da Allah yake so ya isar kawai shine magana su matasa ne. To sannan Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi su matasa ne, sai ya faɗi waɗansu abubuwan da dukkanin matashin da ya riƙo da waɗannan abubuwan to shi zai yi nasara. Shine imani. Innahum fityatun, sai ya ce amanu. Daka imani shine ƙashin bayan tafiya. Zaka iya samun matasa da yawa, arna, musulmai, masu sana'a, 'yan zaman banza, masu zuwa makaranta, marasa zuwa makaranta, masu kula da sallah, waɗanda ba sa sallah, dukkaninsu tunda sun taru a kamanceceniya guda, ita ce ta samartaka, zaka iya kiransu da suna samari kuma matasa. To amma wanne ne daga cikinsu wanda zai yi riba? Ka jira su shekara 20, 30, ka zo ka sake bincika su ka gani. Waye zaka zo ka same shi cikin hayyacinsa? Waye zaka zo ka same shi da kyakkyawar kama? Waye zaka same shi ya ci gaba daga inda ka bar shi?
Waye kuma zaka zo ka tadda shi yana da bankwalo inda ka bar shi a nan yake shekara 20, shekara 30 baya? Wanda yake samun wannan shine matashin da ya riko da imani, ya yadda da Allah. Dukkanin horon da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutane yana bin wannan horon. Duk umarnin da Allah ya ce a yi yana ƙoƙarin yi. Duk hane-hanen da Allah subhanahu wata'ala ya yi yana ƙoƙarin guje musu. To wannan matashi shine matashin da gobe zai zo ya zama shugaba, gobe zai zo ya zama sarki, gobe zai zo ya zama gwamna, gobe zai iya zama shugaban ƙasa, gobe zai iya zamowa babban attajiri. Amma duk matashin da ba wannan ba, to ka rubuta ka ajiye. In yau ka gan shi matashi, shekara 20, 30 masu zuwa sai ya baka tausayi, sai ya zo shi da kansa yana cizon ɗan yatsa yana nadama, laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. To da haka Ashabul Kahfi matasa ne wanda suka jefa suka cafe, suka yi amfani da samartakarsu, suka ci ribar rayuwarsu, suka yi amfani da samartaka wajen gina gobansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa zidnahum huda, mun kare su da shiriya, ma'ana mun haɓaka rayuwarsu sakamakon matasa ne waɗanda suka yi imani, suka jajirce, suka yi abin da ya kamata a rayuwa. A dai cikin Suratul Kahf har ila yau Allah madaukin sarki ya sake ba mu labarin wani matashin shi ma wanda ya zamo ya ba da gudunmawa a rayuwa sakamakon ya yi amfani da samartakarsa wajen yin ayyukan alkhairi. Shine Annabi Yusha ibn Nun, wanda Yusha ibn Nun sananne ne, ko ni gashi na faɗi sunansa, ballantana kuma Allah subhanahu wata'ala, ballantana kuma sauran malaman tafsiri da tarihi wanda sun rubuta a cikin littattafansu. To amma a madadin Allah ya faɗi sunansa, da ya zo faɗar gudunmawar da ya bayar sai ya ce saurayi ne, dan ya nuna maka cewa samartaka a wannan lokacin ake ba da gudunmawa, ake yin abin da zai ciyar da al'umma gaba, ya ciyar da kai kanka ɗin ma gaba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labari akan kissar Annabi Musa alaihi salam da irin gwagwarmayar da Annabi Musa ya yi wajen ilmantar da al'umma da kuma neman ilimi. Sai Allah ya ce wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdi huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihi ko wama ansanihu aw taqra'a illa ash-shaytanu an adhkurahu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce tuna yayin da Annabi Musa ya ce da fatahu, saurayinsa mai raka shi neman ilimi, mai riƙe masa jaka, mai taimakonsa, mai taya shi ayyukan da'awa da shiryawa. Abin da ya faru kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Ubayyu dan Ka'ab, ya ce mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin Musan da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a cikin Suratul Kahfi shine dai Musa bani Isra'il? Musa annabin banu Isra'ilawa? Manzo Allah ya ce ƙwarai shine kuwa. To sai annabi ya ba da labari kamar yadda Ubayyu yake faɗa. Yace wata rana ne Annabi Musa yayi wa'azi ga banu Isra'ilawa. Bayan ya gama wa'azi sai aka tambaye shi, shin ko akwai wanda ya kai ka ilimi ya Musa? Sai ya ce babu. Kuma a zahiri ɗin babun ne, tunda a ƙa'idar annabta duk annabi a lokacin da yake raye ba wanda ya kai shi ilimi, domin ba wanda Allah yake ce masa yi kaza bar kaza sai shi, ba wanda Allah yake isar da sako ta hanyarsa sai shi. Duk wani abu da za a sani game da Allah ana sani ne ta hanyarsa, sai bayan ya sani sannan ake sani. To da haka Annabi Musa sai ya amfani da zahiri ya fatawa da cewa ba mai ilimi kamar sa a duk duniya. To amma duk da haka malamai suka ce Allah ya ladabtar da shi, saboda da kamata yayi ya ce Allah shine mafi sani, domin shi a babun ilimi duk abin da kake tsammanin ka sani, wa fawqa kulli zai ilmin alim, Allah sama yake da kai. To amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai hakan ba, to sai Allah madaukin sarki yake so ya ladabtar da shi.
Shine bayan an watse sai Allah ya magana da shi. Daman Allah yana magana da Annabi Musa kai tsaye, wa kallama Allah Musa takalima. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, akwai wanda ya fi ka ilimi baka sani ba. Sai ya ce to ya Ubangiji, wa kaifa sabilu ilaihi, wace hanya zan bi in sadu da shi wannan wanda ya fi ni ilimin dan in amfana da iliminsa? Domin duk mai neman ilimi kullum a cikin fafutuka yake na ya samu wanda ya fi shi dan ya ƙaru. To da haka sai Allah subhanahu wata'ala dan ya gwada isa da buwaya. Kun san mu a ƙasar Hausa idan muna so mu buga misali da daƙiƙanci sai mu buga misali da me? A'a, barakallahu fi. Daƙiƙanci rashin fahimta, ba jahilci ba. Jahilci ne da jaki, amma daƙiƙanci kuma ai akwai bambanci tsakani. Wane daƙiƙi ne, wane jahili ne, akwai bambanci? Akwai bambanci. To misali in dai na daƙiƙanci ne da kifi ake buga misali, sai a ce wane mai ƙwaƙwalwar kifi, ma'ana baya ganewa. To a nan Allah ya mana gyara dukkanmu. Ba daidai ba ne ka ce daƙiƙi kamar kifi, kifi ba daƙiƙi ba ne. Bal kifi yana kai ɗalibi makaranta. To shine sai Annabi Musa ya tambayi Allah, yaya zan yi in je ga wannan mutumi har in koyi ilimi? Sai Allah ya ce kifi ne zai kai ka. Kun san akwai misalai da yawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gyara su, wasu na karin magana, wasu na kwatance, na kamanta abu da abu. Yanzu misali, na daga cikin kurakuran da muke a ƙasar Hausa, in za mu buga misalin kyau sai mu ce kyakkyawa kamar, ku faɗa mu. A'a, ba haka ake faɗa ba. Kyakkyawa kamar aljani, haka muke cewa. A ƙasar Hausa sai a ce wane kaga wata yarinya kyakkyawa kamar aljana. To ba daidai ba ne, aljani ba mai kyau ba ne, aljani mummuna ne. Shi yasa da Allah zai kwatanta munin shajaratu zaqqum sai ya ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, kanta saboda muni kamar kan aljanu. Kuma malaman tafsiri suka ce hikimar da yasa kenan Allah ya hana mu ga aljanu saboda munin su. Ba ka taɓa ganin wanda ya wuridin aljani? Ya gani? Ya yake yi? Haukacewa yake. To me ya haukata shi? Ai munin ne. Akwai abin da muninsa in ka gan shi sai ka haukace, kamar yadda akwai abin da kyawunsa in ka gan shi shi ma za ka iya zarewa. Da ka kyau, ƙololuwar kyau shine mala'ika. Shi yasa matan zamanin Annabi Yusuf sun fi mu azanci. Da suka ga Yusuf suka kiɗime da kyansa. Qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun, suka ce kai wannan ba mutum ba ne sai dai mala'ika. To da haka daidai shine a wajen kyau ka ce kai wance kyakkyawa kaman mala'ika, wane kyakkyawa kaman mala'ika. Amma wajen muni ka ce kaman aljani, dan aljani mummuna ne. To haka nan a wajen buga misali da daƙiƙanci sai a ce ba za a ce kamar ƙwaƙwalwar kifi ba, kifi ba daƙiƙi ba ne ba. To da haka dai Allah ya ce da Annabi Musa, ka riƙi kifi ka sa a kwando, duk inda ka nemi kifin nan ka rasa to ka zo makaranta, ka zo inda shi wannan bawan namu wanda ya fi ka ilimi yake, wanda za ka amfana da shi. To lokacin da Annabi Musa zai yi wannan tafiya ya ci alwashi, ya ce la abrahu, ba zan gushe ba hatta abluga majma'al bahraini, ko zan tike da mahaɗar teku biyu sai na je, au amdiya hukuban, kuma ko zan ɗauki shekaru masu yawa. Mana bakin rai bakin fama, wannan tafiya ko mu dawo ko ba mu dawo ba, amma fa sai mun kai. To lokacin da Annabi Musa zai yi wannan tafiya sai aka samu wani saurayi ba ɗan sholisho ba, dan da ɗan sholisho dai ba zai raka shi ba, ba ɗan Benylin ba, ba ɗan totalin ba, ba ɗan kodin ba, ba ɗan jagaliya ya da manzancin da Allah ya aiko su da shi ba. Ibn Kasir ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ba wanda ya adawa da shi sai dattawan Makka, amma samarin za ku ga su suka yi imani da Annabi. Shi yasa da'awar ta kai ga gaci. Yanzu wani idan ana bashi labarin Sayyidina Umar sai ya ɗauka Sayyidina Umar na tsoho ne ɗan shekara 80. Lokacin da Annabi ya bayyana, Umar shekararsa ko dai 35 ko da shida, kaga saurayi ne. Abinda a zamanance muke cewa military age, yana shekarun da ake ɗaukan mutum aikin soja. To haka nan Abubakar yana shekara 38 ne, kaga shi ma bai wuce military age ba. To balantana in ka gangaro su Aliyu yana ɗan shekara 6 ne, su Sa'adu, su Sa'idu, su Abdurrahman ibn Auf, duk matasa ne. Amma manyan irin su Abu Jahal, Irin su Uqba ibn Abi Mu'ayth, irin su Walid ibn al-Mughira, to su wannan su suka shata layin faɗa da Annabi. To wannan yana nuna maka cewa duk abin da matasa suka riƙa suka bashi gudunmawa zai ɗore. Da haka Annabi Musa alaihi salam ya samu ƙarfin gwiwa cewa zai yi tafiya saboda ya samu wani matashi ɗan gaba dai gaba dai da ya ce zai raka shi. To shine ma har a kissar Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu, tuna yayin da Musa ya ce da saurayin nan nasa, la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi huqba, falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wannan fatahu fatahu da ake faɗa shine Annabi Yunus ibn Yusha ibn Nun, Yusha ibn Nun, wanda bayan Annabi Musa ya bar duniya shi ma Allah ya masa annabta, yana cikin annabawan Banu Isra'il. To amma kaga yayi amfani da ƙuruciyarsa ne a gaba ya zama me? Annabi. Kai ma yau in kai amfani da ƙuruciyarka gobe zaka zama wani, amma ba annabi ba, tunda annabta ta ƙare. Amma dai gobe zaka iya zamowa gwamna, zaka iya zamowa ciyaman, zaka iya zamowa kansila, kai uwa uba ma zaka iya zamowa shugaban ƙasa. Duk wanda kaga a yau ya zama waɗannan abubuwan da nake faɗa, amfani yayi da ƙuruciyarsa. Da yayi wasa da ita wallahi da bai kai ba. Yanzu shugaban ƙasan da yake mulkan Najeriya a yau, da asdawun ya rinka yi, ya rinka tsotse-tsotse na kayan maye, a yau da yana da wanau, da yana gidan baban gwari, da yana rehabilitation center ta NDLEA, in ma bai mutu ba, domin shaye-shaye yana kashe ka da sauran ranka. Kun manta kamfanin taba, abin da ake rubuta a jikin kwalin taba lokacin da ake tallan taba tana kaiwa, me ake faɗa in an ƙare tallanta? The Federal Ministry of Health warns that tobacco smoking is dangerous to health. Ma'aikatar lafiya ta sanar kuma tana jan kunne cewa ku sani shaye-shaye yana kashe mutane da ƙuruciyarsu. Saurayi nawa ka sani ya je ya yi shaye-shaye ya zo ya faɗa a kwata ya mutu, ya je ya shiga transformer, ya tsallaka titi bai duba ba, mota ta yi tafiyar yaji da shi. Suna da yawa bila adadin. Saurayi nawa ne ya yi shaye-shaye aka tafi faɗan daba aka soke shi da wuƙa. Saurayi nawa nawa ya yi shaye-shaye ya tafi bangar siyasa aka cire masa ƙafa, a ƙarshe ya zama gurgu, ya zama abin tausayi, kuma ba za a tausaya ma ba. To amma dukkan saurayin da kaga bai zama wannan ba, ya zama abin sha'awa, abin ai kwaikwayo, abin a jira a gani. To yayi amfani da ƙuruciyarsa, ya ba da gudunmawa yana saurayi. Mafi girman gudunmawar da saurayi zai ba wa kansa da kansa shine abin da ya dace da ƙuruciyarsa. Yayi ilimi, yayi sana'a, an gane ko? Bayan kula da addini, domin ribar rayuwa addini. To wannan kissoshi guda biyu a cikin sura ɗaya, ita ce Suratul Kahf, tana fito mana da darajar samartaka. Mu tsallaka Suratul Anbiya, wanda ita ma Allah ya ishara zuwa ga samartaka da muhimmancinta. Ubangiji subhanahu wataala yana so ya ba da labarin uban annabawa, shine Ibrahim alaihi salam, wanda duk duniya ba a taɓa wani ɗan adam ba da kowa ya bi sai Ibrahim. Kaga kalmar kowa ya bi da ake faɗa, da yawan yau ana gaya wa 'yan siyasa ne, kuma sun san ƙarya ne, wani a gidansa ma matarsa bata bi shi ba. To amma wallahi ba wanda kowa ya bi a duniya sai Annabi Ibrahim. Gaya mun wanda baya son Ibrahim a duniya. Babu. Faɗa ake tsakanin al'umma, kowa yana nasa ne. Bahaushe ya gaskiya ya ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. Yahudawa duk rashin mutuncinsu amma tutiya suke Ibrahim namu ne. Nasara duk sakarcinsu da bankaurarsu ca suke Ibrahim namu ne. Maguzawa ca suke Ibrahim namu ne, ballantana kuma mu. Shine Allah ya raba gaddama ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim ba Yahude ba ne. Me yasa Allah ya ce ba Yahude ba ne? Saboda Yahuda sun ce nasu ne. Ibrahim ba Nasare ba ne. Me yasa Allah ya ce ba Nasare ba ne? Saboda Nasara sun ce nasu ne. Walakin kana hanifan musliman, sai dai shi musulmi ne.
Wannan shine gaskiya. Bal ma Annabi Ibrahim shi ya fara raɗawa musulmi sunan musulmi, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shine ya addu'a ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To hatta maguzawan Makka, mushrikan Makka suna shirka amma suna cewa Ibrahim nasu ne. Shine a ƙarshe sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, baya cikin mushrikai, ƙarya suke masa. To wannan Ibrahim ɗin da yayi nasara a rayuwa, yayi riba a rayuwa, kowa yake sha'awarsa, ƙuruciyarsa yayi amfani da ita. Da Allah zai ba mu tushen labarin Annabi Ibrahim sai ya ce saurayi ne. Dan kakka ɗauka sai da ya kai shekara 80 ya fara wannan gwagwarmayar, da samartakarsa da jini a jika ya fara wannan gwagwarmayar. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu aji'tana bil haqqi am anta minal la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum minash shahidin wa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Bayan duk wannan doguwar tattaunawa da ɗauki ba daɗi da sabatta juyata, da Allah ya zo yin identifying ɗin Ibrahim, waye Ibrahim, at-ta'riful kamil, sai Allah ya ce a harshen maƙiyansa su suka faɗa, wanda ƙololuwar gaskiya shine shaidar da maƙiyi zai maka. Shine Larabawa suka ce wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Daka mutanen garin su Annabi Ibrahim suka ce sami'na fatan, mun ji wani saurayi bana bakwai, amma ba dan sholisho ba, ba dan biye-biyen soran mutane yana ɓata musu ‘yan mata ba, ba wanda ya ɓata rayuwarsa a wajen soyayyar da ba ta gaskiya ba. Saurayin da in yana so yana so, in baya so baya so, kaifi ɗaya, ba zaune gari banza ba, mai sanin ciwon kai, ba mai raina sana'a ba. Domin duk wannan suna daga cikin illoli da cututtukan da suke lalata samari. Bai da silai 5 amma yana da burin miliyan 100. Ya raina sana'ar da zai samu naira 10 a rana amma yana da burin naira 100 a kullum. Haba bawan Allah, ka haƙura to ka fara da 10 ma. Ai duk wanda ya fara da kaɗan zai cimma yawa, amma maraina kaɗan ɓarawo. Lokacin da ka bari zuciyarka buri ya cika ta kuma kai baka da sana'a, to abin da shaiɗan zai rinka janka dan ka cika burinka shine kai sata. Abin takaici ne ko ƙwarai a samu saurayi da lafiyarka da ƙarfinka amma ka yi ɗan hali. Saboda duk abin da mutum zai yi alfahari da shi kana da shi. Ƙwaƙwalwa ce a lokacin da kake saurayi taka take ja. Duk wani ɗan fuwan nan yanzu idan aka nuna muku shi za ku ga saurayi ne. Saboda in mutum ya tsufa ƙwaƙwalwar ta doɗe, ina zancen fuwan nan kuma. To kaga ba kamata ya a ce yayi amfani da ƙwaƙwalwarsa yana mai 419 ba. Yanzu duk wanda za a nuna maka wanda ya ƙera jirgi, ya ƙera kaza, ya ƙera kaza, ya ƙera kaza, saurayi ne. To kaga wancan saurayin da yake amfani da ƙwaƙwalwarsa wajen yin ba daidai ba, da zai yi amfani da ƙwaƙwalwar wajen yin daidai, da zai ci riba. Saboda samarin da suka yi daidai ɗin kamar sa suke, ba abin da suka fi shi da shi, sai kawai hangen nesa da sanin ya kamata. To da haka mutanen garin Annabi Ibrahim su da kansu suka ce ai mun ji wani saurayi yadhkuruhum yana aibata gumakan namu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. To a nan ne Ibn Kasir da ya kawo wannan aya sai ya tsaya yayi dajiya, yayi sukuwa, yayi zamiya, ya kawo asar ɗin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wani annabi da kuka sani a duniya saurayi aka aiko shi. In an magana annabawa sai mu rinka ganin kamar tsofaffi ne, dattawa ne. A'a, samari ne. Lokacin da Allah ya fara musu wahayi suna samari aka yi musu wahayi.
Domin hatta ɗan shekara 40 saurayi ne. Annabi Ibrahim sai da ya kai shekara 40 aka yi masa wahayi, amma duk da haka a garinsu saurayi ake ce masa. To ballantana kai da kake shekara 20, 25, 30, saurayi ne bana bakwai, fil a leda, sabon yanka. Da nan ne zan gyara mana wani kuskure da muke har ila yau a ƙasar Hausa. Mu a wajen mu saurayi wanda bai yi aure ba, amma da kayi aure sai su kai ka bola, ai ba saurayi bane. A to wannan kar a ci da haƙƙin mu. Har yanzu samari ne mu fil a leda. Shi yasa Imamul Gazali, samari ne mu har yanzu, matasa ne mu. An gane ko? Imamul Gazali, Hujjatul Islam, yake cewa ita samartaka fa yin abin da ya kamata ne, ba wai aure ne ko rashin sa ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai wajen ta'arifin matashi suka ce mutumin da yake karanta rayuwar Annabi 100% yake koyi da ita, ko shekararsa 100 sai kaga action ɗinsa da nishaɗinsa na matasa ne. Amma duk mutumin da ya wance kalar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ko shekararsa 10 sai kaga ɗabi'arsa ta tsofaffi ne. Ba sai na faɗa ba, in za ka yi aiki da lamba sabin ɗinka za ka gane. Yanzu ka zo masallacin Ahlus Sunna ka ga dattawa da farin gemu da cikar kamala, amma idan suna sallah sai kaga kamar shekaru, in ta baya ka gansu baka ga gaba ba, wallahi sai ka ɗauka irin yan shekaru sha sha ne, saboda zaka ga ana tsaye cap kamar farati. To amma ka je wancananka ka kalle shi ta baya, saurayi ne ɗan shekara 10, amma ya zo sallah a sahu ya wani gantsare kamar wata mota da ta ci chassis. Ka san idan mota ta ci chassis ba ka gane ina ta dosa, sai ka ga nan take amma nan ta nuna. To ba komai yake ja wannan ba face rashin riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa ma ba'athallahu nabiyyan illa shab, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai saurayi. Wa ma utiya ilmu alim illa huwa shab, kuma Allah bai taɓa bawa wani malami ilimi ba face yana saurayi. 99.9 na malamai sun yi ilimi ne suna matasa. Dan kada shedan ya zo yana ziga ka yana ruɗarka da saufa saufa, ai ni ma zan zama malami, bari in kai shekara 40, bari in kai 60, bari in kai 80. To wanne ilimin za ka yi? Na kwanciyar kabari? Don ba wannan baka kai wannan kuma ai ka gama. Abinda wannan yake nunawa ya ƴan uwa matasa, mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu mai kaifi mai haske da Allah ya bamu wajen yin abin da ya dace, ilimin addini da ilimin zamani da sana'a. To wannan shi zai samu kai ga gaci. Wannan kissa mata Annabi Ibrahim, duk da gajarce ta da muka yi, ita ma babban saƙon da take isar mana shine gudunmawar matasa. Domin Annabi Ibrahim duk wannan gwagwarmaya da yayi yana matashi yayi ta, kuma kai ka sani a duniya tun daga kan Ibrahim har a naɗe ƙasa, duk wani wanda ya zama wani daga tsatsansa ya zama. Domin Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ja'alna fi dhurriyyatihin nubuwata wal kitab. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Duk wani wanda ya zama wani abu a duniyan nan tun bayan Annabi Ibrahim, to daga jikinsa ya fita. Hatta Annabi Isa, dan wani karye maka tsokaci ya ce to ai Isa bai da uba, Isa ma zuriyar Ibrahim ce, ta wajen uwa suka haɗu. Shi yasa da Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa. Isa yana cikin zuriyar Ibrahim, amma ta wajen uwa suka haɗu. To wannan Ibrahim ɗin da yawa duniya kyakkyawar gudunmawa, ya yi wannan ɗauki ba daɗi ne a lokacin yana saurayi, da samartaka sai amfani. To na san ko da wannan muka tsaya a ƙur'anance, kun san cewa Allah yana ba wa samari kulawa ta musamman. To sai mu dawo saboda lokaci a gurguje ta sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da dama yakan wari lacca kawai ta samari ce.
Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauran littattafai, ruwayar Abu Huraira da ruwayar Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce, ya ma'ashara shabab. Yanzu da suwa ake magana? Samari, ga sunan nan baro baro ya fito. Ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, samari da 'yan mata masu jini a jika bana bakwai, to ga abin da ya kamata ku rinƙa yi. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Na daga cikin abin da ke cutar saurayi shine biye wa sha'awa, dan saurayi yana da kaifin sha'awa. Idan na ce sha'awa, ba kawai sha'awar jima'i ta ɗa namiji da ɗa mace ba, sha'awa ta komai. Saurayi yana da sha'awar burgewa, yana so a ce ya fi kowa. Saurayi yana da sha'awar kwalliya, yana da sha'awar tashe, yana da sha'awar kaza. Sha'awoyi da yawa sun tattara ga saurayi. Shi yasa idan ka kalli samari zaka sha mamaki. Wani saurayi ne kullum abin da yake burge shi kawai ya ci mai kyau. Samartaka ce ta jawo haka. Shi kawai ɗan a ci daɗi ne. Da haka kullum sai ya je wajen mai indomi an fasa masa kwai da gesha da madara Peak Milk ya ce nak. Wani saurayi ne amma kwalliya, wani kwalliyar ta gida, wani kwalliyar ta waje. Wani saurayi ne amma ɗan soyayya ne. Da haka duk matan unguwa sun san shi. Wani saurayi ne amma mai kwalisar abin hawa. Wani saurayi ne mai kwalisar riƙe wayar hannu. Wani saurayi ne mai kaza. To da ka sha'awa dangane da samari aba ce mai matuƙar tasiri kuma mai matuƙar muhimmanci. In na ce saurayi saurayi, kada 'yan mata su ce ina cire su ba, har da su a ciki. Domin yadda duniyar samari maza take, haka duniyar 'yan mata take. Yadda na karkasa samari ɗin nan cikin maza, haka in ka koma za ka karkasa 'yan mata. Kuma masu hikima suka ce, duk mutumin da kaga ya tsufa ya zama dattijan kirki, to yana yaro an yi me? Saurayin kirki. Saurayin kirki, ba yaro ba, ba a lissafi da yaro, a yaro bai san kansa ba. Shi yasa ko Allah subhanahu wataala baya lissafi da yara, domin ba a rubuta musu zunubi, saboda a lokacin ba su shiga lissafi ba. Amma da ka balaga kaga ka zama saurayi, to a lokacin ka shiga lissafi. To haka duk lokacin da kaga wata takwarkwashashiyar tsohuwa ta lalace a titi, ta zama magajiyar karuwai, to daga ina aka samu matsala? Daga budurwa. An yi budurwar banza. Da za a yi maka rewinding, a yi maka tariyar rayuwarta shekara 20 tana budurwa, to su ne irin 'yan matan nan masu gudun makaranta, 'yan matan da da daddare suke ɓuya su yi ta firikwal da samari, iyayensu su ɗauka aljanu ne suka kama su. 'Yan matan da ake zancen duhu da su, 'yan matan da ake ɗiban su ba a sani ba a tafi fati da su. To kar ki ɗauka cewa wannan ƙyallin goshin naki zai ɗore. Tsohuwar da kika gani a lungunku ba wanda ya damu da ita, ba mai tausayinta, ta zama a wulaƙance. Ƙila a da ta fi ki samari, ta fi ki kwalliya, ta fi ki ƙwalisa. Yau 'yan matan dama da su suka yi kwalliya, yanzu cike-cike. I'm sorry to say, ku yi haƙuri. Wallahi ai da aka yi 'yan mata lokacin da babu rigar nono mai ƙoƙo, duk wacce kaga ƙirjinta ya ɗaga, da gaske ɗagawa yayi. Amma yanzu abu a duhu, baka da tabbas. A da duk macen da kaga gashin kanta tum, to na gaske ne. Amma yanzu sai an bincika. Su kansu 'yan matan, su kansu su ne wa kansu da kansu wannan lissafin. Da sun ga hoton wance, sai kai, wannan farin na hoda ne, ba na gaske ba ne. Wannan farin iPhone ce ta yi mata kwalliya. Amma a da da babu kyamarar da za ta gyara hoto, in ka ga budurwa black beauty, black beauty ce, fara ce fara ce, doguwa ce doguwa ce. Amma yanzu ga takalma nan a taimaki wada. Ku yi haƙuri mata, mu gaya muku gaskiya, ba kushe ku muke ba, zamani ne ya zo da ku. Su ma samarin akwai nasu. In mace ta yi shafa hoda Da gazal da jagira dan ta yi kyau a aure ta. Madalla da wannan, daman ita haka Allah ya yi ta, 'yar kwalliya ce. Ubangiji ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga hannu in na mace ce sai ya ce anya kwa mace, in macen gaskiya ce ba za mu ganta da ƙunshi ba. Ashe kenan su mata asali ƴan me? Ƴan kwalliya ne. To amma yanzu sai kaga saurayi jirgegen ƙato wanda ya kamata a ce yana gona Wudil ko Kura, daji hekta 10 da fatanyarsa yana morar ƙarfinsa, amma sai kaga wai shi ma wai wani shafa mai yake, wai gashin sai ya laushi. To sai me? An gashin ka ya laushi sai me? Gaya mun. Wai goga mai yake shi ma fatarsa ta laushi, to sai me? Wai a banza talaka ya girmi sarki, sai me? Ai ba wani amfani, ɓata lokaci ne. Yanzu jikinka ya laushi, na matarka ya laushi, to me kenan? Ai so ake kai kai tauri, ita ta yi laushi, sai negative da positive su haɗu, sai wuta ta kama. Amma negative da negative in suka haɗu ba sa ba da wuta, positive da positive in suka haɗu ba sa ba da wuta. So ake mumi kwanji mi dantse, su kuma su zama 'yan dagwai-dagwai. Kai ka fita kai noma ka kawo, ita kuma ta kwanta a inuwa ta ji laushi, in ka gaji ta yi ma tausa. To amma kai laushi, ita laushi, kuma kuna kan katifa mai laushi, anya za a wanye da lafiya kuwa? To da haka ina jan hankalin 'yan mata da samari, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ku rinka kallon mutanen da ba su yi amfani da rayuwarsu ta hanyar da ta dace ba, inda ƙarshen su yake ƙarewa. Yanzu dan Allah a cikin ku akwai wanda ya taɓa ganin wani ya ɗauki darasi a kansa? Sau da dama za ka ga a danja ko a tasha, ka ga wani mutum tsoho, ya kamata a ce yanzu yana gida yana zaune, ‘ya'yansa su ne masa hidima, ana ce masa baba, ana neman albarka a wajen yi masa biyayya. Ko ka ga wata tsohuwa ana ruwa tsakar dare, ita tana danja ko tana bara ko tana wani abu. Ba kwa tunanin ya aka yi wannan ta zama haka? Wallahi ni in na ga irin waɗannan bana tausayin su, ko ɗaya bana tausayin su. Saboda in ka ce zaka tausaya musu ma asali, to ka munana wa Allah zato. Ai Allah baya zalunci. Ya ba su lafiya, ya ba su ƙuruciya, ya ba su dama, ƙin yin amfani suka yi da ita, shi yasa ƙarshen su ya ƙare a wannan. Kuma dan kai ma ka ɗau darasi, kai ma in ka ba hanya irin tasu, wallahi haka zaka ƙare. Me ya bambancin wancan tsohon da ka gani a danja ko a gindin kwata ko a gindin kasuwa da kuma tsohon da ka gan shi a gida, yara da safe sai sun gaishe shi, kowa yana so ya zo ya bi shi ya kyautata masa? Me bambancin su? Dukkaninsu tsofaffi ne, kila shekarunsu ɗaya, kila tare suka yi ƙuruciya. Bambancin shine wannan yayi amfani da rayuwarsa, yayi amfani da ƙuruciyarsa, yayi abubuwan da suka dace, ya nemi halak, yayi sana'a, bai zama mai mutuwar zuciya ba, yayi aure, ya haifi zurriya, yayi mata tarbiyya, da haka ta zo take masa hidima. Shi kuma wancan bai yi haka ba. Kila lokacin duk da ake wa'azi irin wannan ne ya gina kansa, yayi wa kansa faɗa, yana ganin dakushe masa rayuwa ake yi, kawai ba a fahimci duniya ba, shi a bar shi ya shana, shi a bar shi ya ji daɗi. To zaka ji daɗi, amma zaka san ina zaka. Da haka ya ƴan uwa mu sani, Allah subhanahu wataala kullum a duniyance yana maimaita mana tarihi, yana maimaita mana darasi. Mu rinka ganin yadda magabatanmu suke. Waɗansu suna wanyewa da lafiya, waɗansu kuma ba sa wanyewa da kyau da lafiya, ba sa wanyewa da alheri. Me bambancin biyun? Kawai wannan rayuwar da muke faɗa ta samartaka ita ce ba a tsaya an yi abin da ya dace a ita ba. Shi yasa masu hikima suke cewa in kaga dattijan arziki to an yi saurayin arziki, in kaga tsohuwar kirki ko dattijuwar kirki to an yi budurwar kirki. Irin ƴan matan nan masu biyayya ga iyaye, ba su raina iyayensu ba. Amma budurwa ba ƴar kowa ba, wai saboda tsabar ƙarya ta kalli uwarta ta ce ƴar aikin gidansu ce, ta kalli ubansa ta ce direbansu ne. Ƴan mata suna nan suna da irin wannan rayuwar. Kila saboda Allah ya mata wani abu na kyau ko na diri, kyan da kike da shi uwarki ta fi ki, kuma a daga nata aka ɗosanan miki. Amma kika koma kina gaya wa uwarki haka, ki jira abin da zai faru ga ke. In ke kin yi sa'an ma kin haihu, wata ran sai ƴaƴanki sun dake ki. Da haka rayuwa ba ƙarya ba ce.
Kuma amfani da dama gaskiya ce. Allah bai da ɗa a cikinmu, bai da suriki, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Rayuwa ya gina mana, ya halicce mu, dukkaninmu bayinsa ne, kuma ya ɗora mu akan tafarki. Wanda ya biya huta, wanda ya sauka ruwansa. Shi yasa a hadisi kudusi Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: "Ya ibadi, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha." Ya ku bayina, ku sani ayyukan ku fa ni kawai tara muku nake, ba ruwana. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya ga yayi mai kyau to ya gode wa Allah da ya bashi gaman katari bayan dagewarsa. Wa man wajada ghaira zalika, duk wanda ya ga bai ga mai kyau ba, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. To da haka wannan ka'ida ce ta rayuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa dan ya nuna mana mahimmancin samartaka. Bayan yana ware samari ya musu jan hankali, ya musu faɗakarwa ta musamman kamar yadda wannan hadisi ya nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana hatta a aljanna akwai samari. Yace: "Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna." Jikokinsa Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna. To sai ka karanta rayuwar Hassan da Husaini, ya ta kasance? Rayuwa ce ta rashin mafaɗi, rayuwa ce ta saurayin da bai san ciwon kansa ba, rayuwa ce ta saurayin da yake raina sana'a, rayuwa ce ta saurayin da bai je makaranta ba. Hassan tun yana ɗan ƙasa da shekara 7 fa Annabi ya rasu ya bashi, bai balaga ba. Amma duk wanda ya karanta arba'un hadisi ya san hadisin da Sayyidina Al-Hasan yake faɗa, wanda Imam Al-Bukhari ya rawaito, ya ce: "Hafiztu min Rasulillah, da ma yuribuka ila ma la yuribuka." Malaman hadisi suka ce wannan hadisin Hassan ya ji shi tun bai balaga ba, tun yana yaro ƙarami. Kaga wannan ya nuna maka cewa Hassan ba wai shaka tafin saurayi ba ne ba. Shi yasa har a aljanna saurayi zai kasance, balma yana cikin shugabannin samari. Ina youth leader? Youth leader ba ƙarya ba ne. Har a aljanna akwai youth leader, balma youth leaders, ba youth leader ɗaya ba. Kamar yadda manzo Allah ya ce: "Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahli aljanna." Abubakar kuma da Umar su ne shugabannin barada. Barada barde shine wanda ya wuce saurayi bai kai tsoho ba, domin aljanna ba tsoho sai dai yara. Wa yadufu alaihim gilmanul lahum wa yadufu alaihim wildanun mukhalladun. Akwai yara, to sannan akwai matasa samari kenan, sannan kuma akwai barada, amma babu tsofaffi a aljanna. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisi wanda duk da malaman hadisi suna da tankiya akai, al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi ya kawo hadisin a cikin littafin Lum'atul I'tiqad, wanda Sheikh Lodi ne.
Rage masa lodi. Kashe fanka.
Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafin Lum'atul I'tiqad da ya zo babin sifofin Allah, ya zo bayani akan sifatul ajabi, sifar mamaki, ba ujubu ba, ujubu jiji da kai, amma ajab mamaki. To da yake so ya tabbatar da wannan sifa ga Allah kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, bal ajibtu wa yaskharuna a wata qira'ar, a madadin bal ajibta wa yaskharuna. Ubangiji yana mamaki, mamaki irin nasa. Allah yana gaya wa Annabi, nayi mamakin lokacin da suke maka izgili. Walillahi almasalul a'la. Ibn Qudama sai kawo wannan hadisi, duk da Sheikh Uthaymeen da ya zo sharhi sai ya ce hadisin malaman hadisi suna da tankiya akan ingancin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ajibu rabbuka ila shabbin laysa lahu sabwa. Ubangiji yana mamakin saurayin da bai fanɗare ba. Domin galibin fanɗara ana yin ta ne a lokacin mai samartaka. To Allah kansa saurayin da bai fanɗare ba yana burge shi. A ce saurayi mai zuwa masallaci, mai zuwa makaranta, mai sana'a, mai sanin ya kamata, mai sanin girman manya, mai neman albarkar iyaye, Allah yana mamakin irin wannan saurayi, saboda giyar fanɗarewa da take jikin samari tana da yawa. An gane ko? To.
To kaga shi ma wannan hadisin yana daɗa tabbatar mana da mahimmancin samartaka da darajarta. A hadisin da Abu Huraira ya rawaito, hadisin da duk malaman hadisi sun fitar da shi, manzo Allah ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. Daga cikin su sai manzo Allah ya ce wa shabun qalbuhu nasha'a fi da'atillah. Wa shabun nasha'a fi da'atillah, da saurayin da ya tashi wajen yi wa Allah da'a. Me yasa ba a ce da tsoho ba? Saboda biyayyar Allah ta tsofaffi wani lokaci ta an san an kusa mutuwa ce, amma saurayi bai fiye kawo kansa me mutuwa ba. Shi yasa za ku ga a wajen maguzawa in saurayi ya mutu hankali ya fi tashi, an fi jin zafin mutuwar saurayi. Amma dan dattijo ya mutu ba su fiye damuwa ba. Mu ku aƙidar mu ta musulunci mutuwa ba ta da ƙa'ida. Dattijo sai shekaru mai tsawo, yaron da aka haifa yau ya zo ba rai. An gane ko? To amma dai yau da gobe ma ta nuna mafi yawancin wanda aka fi wa sa ran mutuwa su ne wa masu shekaru da yawa. Shi kansa saurayi bai fiye kawo kansa mutuwa ba, ballantana a kai masa. Shi yasa a yau idan wani saurayi ya mutu a unguwan nan ko a wata unguwa, in kuka rinka ganin ana posting a Facebook, Allah sarki, Allah sarki. Amma in dattijo ne ya mutu, kawai Allah ji kansa za a ce a wuce shafin, saboda ana ganin ya riga ya ci rabansa. Me duk wannan yake nuna mana shine muhimmancin samartaka, mu tsaya mu more ta. Kuma kar ka yadda shedan ya maka wani rudin cewa ai kai saurayi ne da sauran lokaci. Wallahi ba wani da sauran lokaci. Ai kai ka sani abokanka nawa ne suka mutu, wasu sa'anninka ne, wasu ma ka girme su, wasu da kaɗan suka ɗara ka. Mutuwa tana da wani ƙa'ida ne? Ba ta da wata ƙa'ida, ba ta san saurayi ba, ba ta san tsoho ba, ba ta san kowa lokacin sa ya tafiya zai yi. Wannan hadisi shi ma yana nuna mana mahimmancin samartaka. Duk saurayin da ya tsaya ya yi amfani da samartakarsa wajen abin da ya dace a addinance da a rayuwance, to Allah yana girmama shi girmamawa ta musamman a lahira, yana cikin wanda za a sa inuwa al'arshi. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana dan ya ja kunnen mu a hadisin da Imam Abu Dawud da waninsa suka rawaito, ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani bawa da ya isa ya wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar lahira face sai an tsayar da shi an masa tambaya huɗu. Wannan tambaya hudun compulsory ce, kowa sai ya amsa ta wallahi. Ko wuta zaka ko aljanna zaka, sai ka amsa wannan tambayar guda huɗu. Daga ciki wa an shababihi fima aflahu ablahu, game da samartakarka ya ka tsofar da ita. Allah ba zai maka tambaya akan tsufanka ba, duk da cewa wani ya tsufa kan ya mutu. Ba zai maka tambaya akan yarintarka ba, duk da cewa duk wanda ya zama saurayi sai da ya biyo ta yarinta. Amma sai ya tsayar da kai ya maka tambaya akan samartaka saboda mahimmancin samartaka. Da haka ya ƴan uwana samari, mu mai da hankali mu yi abin da ya dace. Wannan lokaci da muke gani da aka fi cin moriyarsa. Yanzu duk wanda zaka kawo shi mai shekara 40 zuwa sama ya san a da aka mori samartaka. A da aka mori samartaka. Bana mantawa lokacin da ba mu wuce shekara 17 ba, 18, 20 har 25 a cikin garin Kano, lokacin da wannan wutar in an ɗauke ta mamaki muke yi. Wallahi a da idan aka ɗauke wuta ana zabga ruwan sama, za ku ga 'yan NEPA sun zo sun kafa tsaninsu. Transformer unguwanmu, duk wanda ya san Kwanar Ɗiso, Kwanar Ɗiso ni ita ce mahaifata. Kwanar Ɗiso akwai wata gabjejiyar transformer a tsakiyar titi, da ita take ba har gidan sarkin Kano wuta. Kuma kun san street light, irin fitilun nan na kan hanya, a da wasu manya-manya katin katin kamar ana ba su abinci a jikin falwaya, sai a shekara 10 bata mutu ba. Amma yanzu street light gwamna ne zai yi kan ya sauka duk sun mutu a mulki ɗaya. To a irin wancan lokacin, a wannan lokacin an fi morar samartaka, ballantana kuma wanda suka gabace mu su ma za su ba da labari. A wannan lokacin musamman a watan azumi, kwana muke ba ma bacci, kwana muke ba ma bacci, kuma ba wai sallar dare muke ba, ƙwallo muke da wasa, saboda duniya a kwance take. 'Yan sanda in suka fito daga Gwale Division, in suka zo wucewa sai dai kawai su tsaya mu gaisa da su, mu musu ala kiyaye hanya, su wuce su ban mu muna yi. Amma yanzu ɗan sanda zai ganka da daddare sai ya kukin ɗin bindiga, saboda duniyar ta canja. Wani abokina yake bani labari, mutumin Daura ne, ya ce wallahi da fa kun san da Iyayenmu gadon bono ne da su. Gadon bono shine gadon da yake da ƙarƙashi. Duk yaron da bai wuce shekara 30 ba baya bai san gadon bono ba. Shi gadon katako ya sani, gadon katako bai da ƙarƙashi. To shi wannan gadon bono mai ƙarƙashi, a nan muke wasa ƴan birin-birin. Duk gida a unguwarku in aka biyo ka ojiyo jiyo, zaka je ka shige ƙarƙashin gado. Yake bani labari, ya ce gidan sarkin Daura, shi ɗan Daura ne, gidan sarkin Daura, ya ce wallahi nan suke shiga suke ojiyo jiyo. Yace za su shiga su tadda sarki a tsakar gida. Sarki da kansa zai ce shiga ƙarƙashin gado, shiga. In an shigo kuma ya ce baka shigo ba, ya ɓoye ka. Amma yanzu kai ka ga wani yaro ɗan shekara 2 ya shigo ma, ɗan shekara 5 ya shigo ma gida, ka ci bashi ƙarƙashin gado? Ba ma dai ƙarƙashin gadon yanzu saboda insecurity. To duniyar gaba ɗaya ita kanta ta canja salo. To abin da yasa na kawo wannan, samarin yanzu ba ku mori samartaka ba, wallahi ba ku santa ba, ba ku ji daɗin ta ba. A da ba kayan maye, ba shaye-shaye, ba a san su ba, a bayan gari suke. Amma yanzu samari sun zama dillalan ƙwaya, samari sun zama 'yan ƙwaya. Abin takaici, abin ka tausaya musu. Kun zo duniya mai cike da ƙalubale, kun zo lokaci mai cike da ƙalubale. Shi yasa amma a samarin da an samu waɗanda suka cire tuta da yawa. Amma wallahi muna jin tsoron shekara 50, 100 baya, samarin da za su zama wani abu a cikin al'umma 'yan kaɗan ne, saboda kullum ƙalubalen ƙaruwa yake yi, challenging ɗin ƙaruwa yake yi. Sai ka samu samari in ya tsallake wannan tarkon, da wuya bai faɗa wancan ba. In baya shaye-shaye, ya faɗi a jarabawa. In ya ci jarabawa, bai da sana'a. In ya ci jarabawa, bai da admission. In ya ci, ƙalubalen ga sunan daban-daban. To wallahi dole ne samarin yanzu ku tsaya ku mai da hankali. Iyaye a da suna saka ƴaƴansu su ce in kun shigo gida ku rufe ƙofa, amma samarin yanzu a hir ka ce wai in ya gama ya rufe ƙofa. Da gidajen ma ba ƙofofin. A da gidajenmu a cikin garin Kano sai ka samu gida mai ƙofa uku kamar ramin kurege, da ka shiga ta nan ka fice ta can. Farkon fitowar acaɓa a Kano, ku tambayi 'yan acaɓa, an cuce su da yawa da haka. Sai ɗan acaɓa ya ɗauko mutum, in ya sauke shi a nan sai ya shiga nan, sai ya ɗauka zai kawo masa kuɗi ne gidansa, ya shiga nan ko ya fita ta can. To amma yanzu gidaje suna da ƙofa biyu? Ɗaya ce, saboda duk hankali a waje guda yake yanzu. Ɗayan ma ai ta kula da ita. To a daɗa kula da ƙofofin gida. An wuce zamanin ka cewa ƴar kawai in ta gama zance ta rufe ƙofa. Za ka sha mamaki. Za a haifa maka jika a sauran gidanka baka shirya ba. Samarin da ba su da wannan ƙalubalen da yawa. 'Yan matan da kansu balaga an aurar da su. Shi yasa da yawan kakanninmu ana karantar da su hadisan mafarki da sha'awar namiji ba su san su ba, saboda ba su riƙa ba aka aurar da su. Galibin waɗanda aka yi musu aure shekara 50, 60 baya, a gidan miji ta yi nono, a gidan miji ta fara al'ada. To kaga su kansu 'yan matan yanzu challenging ɗin da yawa. A gidanku kika yi nono, a gidanku kika fara jinin al'ada. Kuma baya daga cikin budget ɗin da yawan iyayen Hausawa sai wa 'ya'yansu mata audugar tsane al'ada. Yanzu a cikin mutane 100 in ka tara a ƙasar Hausa maza wanda suke da 'ya'ya mata balagaggu, in ka tambaye shi 'yarka a gidanka yaushe take al'ada, bai sani ba. To kaga bai san yaushe take al'ada ba, ballantana ya fitar da budget ɗin sai mata me audugar tsane al'ada, kuma dole sai an sai mata. To ba ma wani malami ya taɓa yin wata hikima da ake faɗa irin wannan, ya ce kai ku yara ma kun fiye matsawa. Yo Bahaushe da bai sanya sai wa matarsa ma auduga al'ada ba kake magana ya farjin da ya san amfanin sa ma bai mutunta ba, bare wanda bai sani ba. Wannan magana ce wanda wani zai kalle ta kamar da batsa batsa, amma magana ce ta hikima. Galibin 'yan matanmu a yau na daga cikin abin da ke jefa su haɗarin rayuwa, wasu ba dan suna so ba ne, amma suna da buƙatun da iyayensu ma ba su san su ba, balle su biya musu. Wasu iyayen sun sani, amma ba kare bani dukan ka bani baka abinci na, tunda dai ba za ta zo ta ce ya bata ba, ta nema da kanta. To ba ƴa mace ba, ɗa namiji ma in kai masa irin wannan riƙon ba kai masa amana ba. Kai ma ba irinsa aka yi maka ba. Kai har aka yi maka aure a gidanku kana ci daga gandun sarki.
Duk mutumin da ya yi aure shekara 50 baya, in ka bibiya auren farko babansa ya masa, ita ake kira ladan noma. Kuma wani hayye haihuwa uku duk babansa yake yanka masa rago. Amma iyayen yau sun watsar da mas'uliya, sun watsar da responsibility na 'ya'yansu. To wannan yana daga cikin challenges ɗin da 'ya'yan zamani suke fuskanta. Ƙarancin kulawar iyaye, challenges na zamani, ƙalubale na zamani da suke ta zuwa. Shi yasa an haifi 'ya'yan an zuba a titi, miyagun 'yan siyasa su ɗiba, 'yan ta'adda su ɗiba, kidnappers su ɗiba, kowa ya ɗiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ba ku taɓa tunanin a ina 'yan Boko Haram suke samun sojojin da suke taya su yaƙi? Daga samarinmu ne. To me ya ja suke ɗiba su? Iyayensu sun haife su sun sake su a titi. A ina 'yan siyasa suke samun 'yan jagaliya? Daga samarinmu ne, ba daga wani waje ake zuwa a ɗebo su ba. Me yasa suke samu? Iyaye ne suka haifa suka zuban musu. To da ka iyaye ku koma ku riƙe 'ya'yanku, ku ja su a jika, su ne ƙashin bayan rayuwarku. In Allah ya maka tsawon rai, ba wanda zai zame maka gata kamar wannan ɗan naka. Kuma yana daga cikin hikimar Allah dan ya ji kanka, dan ya kula da kai, ya shar'anta maka aure dan kai, dan ka samu mataimaki. To amma kuma aka baka mataimakin kai kuma ka watsar. Shi ɗa kamar bishiya ce, in ka bata ruwa ka kula da ita sai ta girma ta yi ƴaƴa ta yi inuwa ka mora. Amma dukkan bishiya in ka shuka ta ka watsar da ita mutuwa za ta yi, ba za ta mori kanta ba, ba za kuma a more ta ba. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu daga ƙalubale na zamani. Allah maɗaukakin sarki ka alkinta mana matasanmu, ka tsare mu, ka tsare su daga dukkanin wata barazana da take fuskantar mu da su baki ɗaya. Allah dukkanin waɗanda suke da mummunan takidi wajen rusa al'ummarmu suke biyo mana ta hanyar matasanmu, ya Ubangiji kada ka cika musu burinsu a kanmu. Matasa, ina so in ja hankalinku da kalma ta ƙarshe. ‘Yan uwanku, abokanku waɗanda kuka ga sun fanɗare, ba kamata ya ku zama kuna sa'insa ko kuna kallon biri da banana tsakaninku da su ba. Yana daga cikin wani sharri da shaiɗan yake ƙunsa mana. A yau idan kana da aboki, in ya fara shaye-shaye kai baka shaye-shayen, to sai kuma shaiɗan ya sa muku ƙiyayya. Ko kuma kai iyayenka a gida sai su ce to ba kai ba wani, wanda wannan ma faɗan da iyaye suke ba daidai ba ne. Kamata ya shi ma wanan nan a ja shi a jiki, a tabbatar da an raba shi da waccan bala'in, ba wai a raba shi da mutanen kirki ba. Duk lokacin da ɗanka ya ba daidai ba ka kore shi, to shikenan shaiɗan kuma sai ya kama shi sai ya tafi da shi. Wani sahabi cikin sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sha giya, aka kamo shi aka yi masa bulala a gaban Annabi. Da aka sake shi washe gari ya sake shawo giya, aka sake masa bulala, aka sake shi kwana na uku ya shawo giya. Da aka yi masa bulala sai sahabbai suka tashi suna tsine masa, sai Annabi ya ce la la tu'inu shaytana ala akhikum, kada ku taimaki shaytan akan dan uwanku. Shi mutumin da baka tsine masa ba ma yayi laifi, to in ka tsine masa me kake nufin yayi? Karawa zai yi. Yarinyar da iyaye suka yi sakaci ana zuwa ana zance da ita a soran gida a cikin duhu, duk aka gama lalube ta, daga nan aka yi mata cikin shege ɗaya, kaga inda laifinta da laifin iyaye, shikenan kuma sai daga baya su ce Allah ya tsine miki bar mana gidanmu. To ai yanzu kuma ca kuke ta je ta kama ɗaki a sabon gari, lasisi kuka bata. Da da kulawar kun ma mai rauni ta yi haka, to ina kuma yanzu kun watsar da ita. Da haka abin da nake bawa ƴan uwanmu matasa samari shawara, ku rinƙa yin ƙungiyoyi na matasa. Na daga cikin abin da wannan ƙungiyoyin za su sa gaba taimakon junanku. Ba wanda zai taimake ku a rayuwa sama da kanku. Ku taimaki junanku. Wane yana da sana'a, ya ja abokinsa su rinƙa zuwa wajen wannan sana'ar, Allah zai muku albarka. Wane yana bai ci jarabawa ba, bai da kuɗin da zai biya, ku yi karo karo ku taimake shi, ba ku san wanda zai zo ya taimake ku ba a nan gaba. Kuma ko ba komai kun rage wa al'umman mu ƙalubale da challenges. Wane ya zama mashayi ko yana sata, to a jawo shi a jiki a rinƙa masa nasiha. Ku rinƙa haɗuwa iku iku matasa, kuna zuwa inda ake shaye-shaye ku ne wa ƴan uwanku nasiha, sai sun fi jin nasiha ku sama da ta iyaye. Yanzu ɗa in yana shaye-shaye ko ubansa ne masa faɗa, gani zai baba ya ci zamaninsa yana so ya cinawa, baba tunaninsa irin na da ne. To amma lokacin da ɗan uwanka matashi ya ga kana gaya masa gaskiya, to sai ya fi ratsa shi, dan ya san saurayi ne kai kamar yadda yake shi ma saurayi.
To wannan yana daga cikin abin da za ku yi amfani da shi wajen jawo ƴan uwanku matasa jikinku, wanda wannan zai zame mana alkhairi ba kaɗan ba. To sannan kuma idan aka samu matasa suka fanɗare a unguwa, babu wanda zai maganin fanɗarar su sai matasa ƴan uwansu. Matasa ƴan uwansu. Yanzu ana samun matasa marasa kirki wanda suke zara miyagun makamai suna ƙwacen wayoyi. To kamata a irin unguwanni da mahaɗa da madatsu da ake da irin wannan matsalolin a samu matasa zarata masu kishin kai, su kuma su tsaya tsayuwar daka su hana irin wannan abubuwan a unguwanninsu. Madalla da 'yan unguwa Fagge masu irin wannan. Madalla da 'yan Zage. Kun san waɗannan manya-manyan unguwannin a cikin unguwannin birni suna daga cikin unguwanni da daba da tsiya ta yawa a ciki. Amma ku je ku ga yadda matasa da irin yankin Ƙofar Nasarawa suka tsaya suka jajirce. Idan magariba ta yi, ƙarfe 8 na dare, za ka ga matasa sun sa kaya na bijilanti, sun sa wani riga falmaran kamar wannan, kamar za su filin ƙwallo. Sun ɗau gorori suna hana shaye-shaye a yankin unguwanninsu, don su ba wa yankinsu tsaro, su ba wa ƙannansu masu tasowa tsaro, sannan kuma su ba wa iyayensu tsaro. Kuma hukumomi suna taimakawa irin wannan matasan da goyon baya. Za ga wani lokaci aikin ma tare da 'yan sanda ake fita a yi da su. To ba wanda zai tsare unguwarku sai ku, ba wanda zai taimaki unguwarku sai ku. Ku rinƙa yin ayyuka na aikin gayya. Lokaci irin wannan na damuna in yayi, matasa ku zo ku yashe kwatamin unguwarku. In kuka yi sakaci kuka ƙi, kuna jiran gwamnati, in aka yi ambaliya gidajenku ne za su rushe. Ƙarshe an taimake ku da ƙololuwar taimako a bi ku da buhun masara ɗaiɗai, ku raba rabin kwano da gwangwani bibbiyu. To inda a ce kun yi aikin gayya, matasan da haka suke yi. A da duk mun tashi mun ga aikin gayya, ba a jiran gwamnati sai ta zo ta yi wani abu. To wannan shine abubuwan da matasa za su taimaki kansu da kansu. Idan wani daga cikin ku zai yi aure, ku yi masa karo-karo, ku taimake shi. Wancan ma zai yi, a taimake shi. Wannan abu ne mai kyau. Kafin a aiko annabi annabta da shekara 20, kaga yana ɗan shekara 20 kenan, ya ce an yi irin wannan zama da shi a gidan Abdullahi ibn Jud'ana a Makka. Makka ta zama kamar daji, insecurity, kayan maye. Annabi ya ce wata rana dattawan Makka suka kira, suka kira mu matasa, suka ce to za a kafa vigilante group. Duk wanda ya yi ƙwace a Makka, ko ɗan gidan uban waye, sai an kamo shi, kuma sai an ƙwato abin da ya ƙwata, an mayarwa da wanda ya ƙwata. Da haka manzo Allah yake gaya wa Nana Aisha, ya ce an yi wannan abin ina matashi ɗan shekara 20, da a yau za a sake yin irin wannan meeting ɗin da kwamiti ɗin, da ni za a yi shi. To in maguzawan Makka tun kafin annabta da shekara 20 suka san su yi wannan, sai mu a yau da musulunci ya zo mana da littafi da sunna, amma mu kasa yin abubuwa na ci gaban al'ummar mu. Za ku ga da yawa a yankin kudancin Najeriya matasa sun yi gaba sun bar mu. Ba abin da aka bar wa matasanmu yanzu sai rashin tarbiyya, sai zagin manya, sai zage-zage a Facebook, sai zage-zage a social media. Matasan kudu ba haka suke ba. Sana'a, sana'a, neman na kai, neman na kai, karatu, karatu. Shi yasa yanzu zaka je jami'o'in mu ka tarar duk sun cika, mu kuma ba mu isa mu je nasu ba, kuma mun fi su yawan matasa. In ka je kasuwanni ga su nan birjik suna sana'o'i, ba sa raina sana'a. Sai ka ga saurayin inyamuri kamar jinjirin basamude da guntun jeans ɗinsa yana ta nema a garinmu. Amma mu kullun samari ne, 'yan gari ne, sai an yi magana mu ce baƙi, mu ga mu 'yan gari, amma sai mutuwar zuciya. Samari su tsallako daga Nijar su zo su tura kurar ruwa su yi kuɗi a garinmu, amma mu muna nan muna cewa mu 'yan gari ne, mu 'yan gari ne, talauci zai kashe mu. To wannan ba daidai ba ne, wannan ba ita ce rayuwar matasan kirki ba. Duk wani babba a garin nan, wallahi in aka gaya maka labarin manyan attajiran garin nan sai ka yi mamaki. Wani zai gaya maka da ƙafa yake tafiya ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, fataucin neman arziki. Wani zai gaya maka kan ya zama mai kuɗi, lokacin ana sa ɗan kwali, kallabi, ɗan kwali da ƴan kunne yari yake zuwa ya ɗauka ya yi talla, ba nasa ba ne, a ƙarshe ya zo ya kawo balance ya cire ribarsa. A yau ya zama babban mai kuɗin da ake faɗarsa a Kano. Akwai wani babban attajiri, matashi ne, dan da kaɗan ya girme ni. Wata rana muke hira da shi, ya ce, "Malam, na je Legas a roka waju ya fa irga ban sani ba." Amma yanzu in na kama sunansa da wuya ne in ba ku san shi ba, dan garin nan cike yake da kantinansa, cike yake da supermarket ɗinsa.
Bahaushe ya yi magana ya ce wana in ka ji wana ba banza ba, banza ba ta wane. To haka in muka zo muku magana akan maganar ilimi, malamai kafin su zama malamai ya akai, attajirai kan su zama attajirai ya akai, masu mulki kan su zama masu mulki ya akai, kai ma kuma so kake ka zama ɗayan waɗannan. To da haka dole kai ma sai ka hana idan ka bacci, sai ka jajirce, sai ka yi wa kanka da kanka karatun ta natsu. Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Lakca ta matasa kuma daga matashi, domin har yanzu malam ban jin ya kai shekara 40. Kun ga da ya wasa da na? To malam ya ci 43, amma har yanzu yana jin matashi ne shi sosai kwa. To da fatan yan uwa wannan abin da malam ya yi, da fatan ya shiga cikin kunnuwanmu, kuma za mu gyara tafiyanmu. Idan mun yi ba, idan mun karkace, to mu dawo ga kan hanya. Shine amfanin lakca, ba wai kawai a gama a yi kabbara a tashi a tafi. A'a, abin da malam ya gaya mana mu riƙe shi, mu sa a zuciyarmu. Daga yau za mu gyara tafiyarmu domin nan gaba a amfane mu, mu amfani kanmu. Yanzu abu na gaba zan miƙa wa babban malaminmu, zai yi godiya ga malam, sannan da ƙarshe sai mu ji inda tambayoyi sai a yi, in babu sai mu rufe insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu dama da lokaci da iko aka zo aka gabatar da wannan faɗakarwa mai ƙarfi. Kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, wallahi duk wanda ya tsinci kansa yana daga cikin masu ɗaukar littafi a je makaranta, masu ɗaukar jikinsa, su ɗauki jikinsu su je su saurari lakcoci irin wannan, su ko da yaushe ana tare da su a majalis daban-daban, a makarantu, a masallatai. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan ya ƙara godewa Allah. Fana na mala aka zo aka gabatar mana da lacca a wajen nan mai fa'idar tarwa sosai, kuma har ma aka zo aka mana wato cikon lokacin da bata ƙarasa ba a wancan lokacin, aka zo aka yi mana ƙara'inta a lokacin nan. Kun ga wancan lokacin ma yadda matasa suka cika, aka zo ƙara'in nan ma kun ga yadda ta cika. Yanzu ma ga malam ya zo ya yi mana, ku duba ku ga yadda muka cika, matasa sun cika wajen fiye da inda ba a tsammani. Samun tsintarka a irin wannan, wallahi ƙara godewa Allah, mu ƙara godewa Allah. Mu iyaye muka ga 'ya'yanmu da mu da 'ya'yanmu ga mu mun taru muna sauraron ainihin faɗakarwa irin wannan, wallahi mu ƙara godewa Allah, kuma ƙara godewa malamanmu da suke iya bakin ƙoƙarinsu. Allah ya gani, Allah shi ne shahidi. Wallahi malam ina jin ni dai rabona da gani fes da fes haka, to daɗewar ba kaɗan ba ce. Amma fa in na kama tasha a ko a memory na wani karatu da yake yi a Bacirawa, na Allu'ulu'u wal Marjan, to kai ka ce dama wato tare muka taso muna zuwa gurin Malam Jafar da shi tare tun Tirayam tana filinta, ba ma yi wannan ɗan fandishin da kewaye ba. Kai ka ce tun muna wannan lokacin muka san juna. Amma wallahi kyakkyawan sanin kawai a murya ne. Don rabona da shi a ce dai na ga shiga daga irin wannan, wallahi shekarun a baya ba kaɗan ba ne. To kaga alhamdulillah muna zuwa mu saurara, ga 'ya'yanmu su ma sun fara zuwa suna saurara. To kullum na ƙara jan hankalinmu, wallahi mu dage mu yi da gaske. Fusakunan da muke kallo ga su na matasan nan da yawancin su 'ya'yanmu ne. Kaga alhamdulillah abin da kuke ku kuma Allah ya ƙara ƙarfafa ku, Allah ya sa ainihin ya ba ku dagewa akan dagewar da kuke.
Ya ƙara buɗa muku ƙwaƙwalenku, ya ba ku dama da iko wajen zartar da irin waɗannan ayyukan, don ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Ba na manta da a nan anguwar in za mu yi tahajjud, wallahi sai mun je mu Triumph wajen Malam ainihin Jafar da su Malam Salihu ɗan nan anguwar, yayan su Malam Nasu, shi yake ɗan dafa masa da sauransu a lokacin tun tana fili. To kaga, amma a yanzu alhamdulillah ga hina abu ya faɗaɗa, abu ya girmama. Majalis gashi nan dako daga gurin guri kaza sai guri kaza. Da daga nan Gyaɗi-Gyaɗi sai ka tafi Sabilin Rashad, in kai wajen Kuskon Dila nan duk ba komai, sai can wajen su Malam Jibrin Mai Nono, ko ba haka ba? Yan gurare ne tsirari kaɗan, amma bakin mu muje Triumph, mu je mu Beirut Road, mu je Kofan Nasarawa, mu tafi gidan Yusuf Abdullahi Kwantiya a Ƙofar Wambai. Shikenan, lokacin nan duk su Ibnu Affan can ba a samar da su ba. Ka gani? To alhamdulillahi, muna fata Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya kuma ya karɓi rayuwarmu akan haka, don mu samu sakamako mai kyau, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Malam, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. Abinda zan faɗa kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malamin mu Malam Musa, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na ƙarshe shine a ƙara dai godiya daga ɗan uwa wanda shine shugaban tafiyan mu, sai da ya kauce maka shigo, Malam Muhammad Tukur Suleiman. Bismillah, minti 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi afuwa. Na'am. Kafin in godiya ɗin, cikin wa'azin ko lacca da ko faɗakarwa da malam ya mana, akwai wata gaba da nake so in kalla, kuma 'yan uwana matasa su ma su kalla. Cikin Suratul Kahfi, inda malam ya karanto mana aya cewa ma ya'lamuhum illa qalila, ba wanda ya san su in banda 'yan kaɗan. Ibn Abbas, bijimin malamai, ya bugi ƙirji ya ce wa ana minhum, da ƙarfinsa, ni ina cikinsu. To abin dubawa a wannan lokacin shi waye? Matashi ne. To kuma ku bugi ƙirji dan Allah a unguwan nan, ku zo ku zama kamar malam, kai ku wuce malam ma, ko ba haka ba ne? Allah ya yau malam albarka. Sannan gaba ta biyu, ci gaban matasa da ya faɗa, wani madubi ya bamu na haska rayuwarmu, amma ba mu amfani da shi. Amma yanzu malam ya faɗakar da mu cewa kowanne matashi ya duba ya ga cewar me zai zama a rayuwarsa a cikin wannan ƙuruciyar tasa. Misali, tunda malam ya faɗakar da mu, daga nan zuwa shekara 5 me za ka zama insha Allahu? Kasuwanci, karatun zamani, karatun addini, a'a, kowanne abu da ka saka a gaba daga nan zuwa shekara 5 me za ka zama? Domin in kullum kana haka baka da burin ci gaban ka, haka za ka zauna, ko ci gaban addininka ko na al'umma ko na rayuwarka. To amma ka sa zuciya ka ce daga nan zuwa kaza zan zama kaza, to insha Allahu ta'ala za ka rabauta da wannan ci gaban na matashi. Amma idan baka da wannan zuciyar, kullum shekara 5 da ta wuce haka kake, kai baya ma kake yi, me amfanin samartakar taka? Babu. Abu na ƙarshe ciki cewa 'yan siyasa suna amfani da matasa, suna lalata mana ƙwaƙwalensu da tunaninsu da samartakar tasu. Amma abin da ba ma dubawa shine, kamar yadda malam ya faɗa, yawanci 'ya'yan ko talakawa ko dai marar abu a hannu, ana yi da 'ya'yansu. Idan ɗan siyasa zai fita kamfen ya jagaliya ko a rally ko a abin da za a yi, suna fita da 'ya'yansu? Ba sa fita. Mu me yasa matasa ake fita da mu? Su suna son 'ya'yansu kar su wahala, kar a ji musu ciwo, kar su kaza, kar a kashe su ko sai mu kawai za a je a ce 'ya'yanmu za a je a ce irin waɗannan abubuwa. To ya kamata matashi idan aka ce ya zo a tafi a je a fito da ɗanka, sai a tafi da shi. Shi ma ai matashi ne, ni ma matashi ne, mu je mu gwagwarmaya a can ɗin. An fahimta? To ya kamata mu fahimci wannan. Abu na ƙarshe shine tarihin da malami babu na Anas, ba Anas ba, Hassan. Ɗan kaɗan ne rayuwarsa da Annabi sallama, amma ka duba abin da ya kiyaye daga manzo sallallahu alaihi wasallama. To bayan shi akwai yaran matasa, yaran sahabbai irin waɗannan. Misali, mu ɗauki Abdullahi ɗan Abbas.
Lokacin da yake bayan manzo sallallahu alaihi wasallama yake ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an gane ko, na kiyaye da gurin annabi sallama a lokacin yana me, yana mara, yana me, a'a, yaro ma, gulamun. Ihfazillah ihfaz. Ya ta kawo mana haddar da aka ce ka kawo hadisin yanzu, kai matashin da ni dattijan sai mun sha wahala. Amma shi ɗan ƙarami ne ya koro wannan hadisin dogo na manzo sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ya amfani da ƙuruciyarsa ko bai amfani ba? Kuma annabi sallama ya ce masa me? Ya gulam, ya kai yaro. To kaga a wannan nake so da Allah malam, hatta shi wa'azin da laccar a riƙe wa yaran su ma, domin sallama malami ne na yara, malami ne na matasa. An gane ko? Kamar yadda malam ya faɗa, laccarsa ta mata da maza, kuma samarin maza da kuma samari mata. To hatta su ma yaran 'yan islamiyya, 'yan guri-guri da ake gani, su ma suna da asar na koyar da su addinin musulunci. Hadisai da yawa, wani ya ce na kiyaye daga annabi sallama, ina bayan kaza, na yi kaza, na yi kaza, duk waɗannan yara ne. Saboda haka 'yan uwa musulmi, musamman yaran 'yan islamiyya, a daure a ta koya musu, zuwa gaba su za su zamo kamar malam ɗin insha Allahu ta'ala. Abu na ƙarshe shine ku kalli malam, matashi ne, amma yayi amfani da damarsa kafin ya kawo yanzu. Gashi nan dubban mutanen kowa sauraron sa yake, kuma kowa yana so ya zama kamar sa. Mai yasa? Yayi amfani da damarsa. To mu ma idan kuka yi amfani da damar ku, insha Allahu ta'ala, kamar yadda na faɗa, za ku kamo malam in Allah ya so ma, wataƙila ku wuce shi, dan haka yake so, ko ba haka ba? To Allah ya yi wa matasan mu albarka, Allah ya yi wa rayuwar mu albarka. Bayin Allah da suka halarci wannan lacca, musamman malam da ya gabatar, Allah ya saka masa da aljanna, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya masa jan gora, Allah ya ƙara wa iliminsa albarka da kuma yawa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana irinsu. Allah ya ji kan malamansu, Allah ya ji kan malamanmu, magabatan mu Allah ya gafarta musu. Matasan namu da suka zo wannan lacca, Ubangiji Allah ya musu albarka. Allah sa su yi amfani da damar su ta samartaka su amfanar da addinin musulunci da kuma al'umma musulmi. Allah madaukakin sarki ya mana albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah dai ƙara haƙuri. Yanzu abin da ya rage shine a rufe da addu'a. Zan miƙa wa ɗan uwa Malam Salih ya rufe mana da addu'a. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin na rufe da addu'a, akwai kalma ɗaya biyu da nake so in gaya wa matasa. Haƙiƙa yanzu abin da yake faruwa a duniya, an yi ca akan musulunci. Saboda haka duk inda musulmi yake, ƙoƙari ake a tumɓuke shi, a ga ba shi da wani tasiri. Yanzu gabaki ɗaya idan muka lura, duk wanda yake daidai to shine abin a yaƙa. Wanda yake kuma fitinanne, yana yin abin da an san ba daidai ba ne, to wai shine abin da ake goyawa baya a yanzu abin da muke ciki. A Najeriya yanzu akwai yaƙin da aka sako mu a gaba, amma duk ba mu gane ba, mun tsaya muna ta faɗa a tsakaninmu. Na farko, rigimar da yake faruwa yanzu, kowa ya ga abin da yake faruwa ga wannan ɗan ta'addan Sunday Igboho. An ga abin da yake faruwa ga Nnamdi Kanu, amma yau Ingila ta zo ta ce ɗanta ne, duk da wannan fitinar fa da yake yi. Ita yanzu Ingila, wani zai je ya kashe talaka a Ingila ya gudo, Najeriya ta ce ai ɗanta ne, ta ma saurare ta? A ce za ta ce yana ɗaurewa ta'addanci gindi. Amma su wannan wanda ya sa ake kashe mutane sun ɓoye shi, sun hana shi. Amma yau sai ga wani wanda kowa ya yaba da nagartarsa a cikinmu, kowa ya san, kowa zai kaso 90 na al'umma za su yi magana akan Abba Kyari, za su yi kyakkyawar magana. Laifin da ya yi bai kai na kashe mutum ba ma, amma gaba ɗaya duniya ta ca da su ɗin, so suke a canza shi, a cire shi da kan wannan mukaminsa. Amma wai saboda wani dalili sai ka ga mutane suna na siyasa ko wani abu suna magana, ai gwara a yi hakan. Ba wani abu ba ne, kai ma kashe ka ake yi a yanzu. Sannan abin da malam ya mana magana, ku matasa da mu matasa da samari gabaki ɗaya, mu sani cewar fa yanzu gabaki ɗaya an haɗa mu yaƙar kanmu da kanmu ne. Ya kamata mu tsaya tsayin daka mu magance abin da yake damuwar mu. Yanzu wani daɗi yake ji wai yanayin da ake ciki saboda wai dalili na siyasa, cewar Abin da ake ciki ai siyasar su wane ce, don haka shi yasa gwara al'umma su ji jiki a jiki su gane cewar siyasar su wane ce. To da siyasar ka da ta suwanan da kake magana a kai, wallahi kowa idan ya zo iri ɗaya za a yi, idan dai ba a kame mutane daga hannunsu daga aikata abubuwan da ba daidai ba. Ubangiji Subhanahu wataala ya gaya mana cewar Allah baya canza wa mutane wani yanayi da suke ciki, sai dai idan su ne suka canza wa kansu. Kullum ina ba da misali, a ce misali fanka ce take yi a nan, ko kowa yana kwance hankalinsa kwance, sai wani ya shiga nan duk sai ya kashe fanka, sai kuma ya riƙa cewa kai, zafi fa ya ishe mu, zafi ya ishe mu, wa ya ja mana wannan zafin ne? Kai zafi. Sai a faɗi ma wanda yake can waje, sai a ce ina ji fa waɗannan wanda suka tsaya a jikin ƙofar nan ne su suke kare mana shigowar iska, bayan ga inda za a je a magance. Wallahi idan muka ba Allah, babu wani shugaba da za a naɗa mana ya zo ya riƙa mana wannan tuƙin tsayan. Saboda haka dole matasa, kamar yadda malam ya gaya muku, sai kun tsaya kun gyara. Duk ƙannanku ne a cikin wannan al'amari ɗin, za ku iya ja musu kunne, a zo a daidaita, a tsaya. Wannan arewan da muke ji da ita, mu tsaya. So suke fa yanzu kawai fa su gama lalata al'amura gabaki ɗaya, a raba ƙasa, su tafi da arziki, mu kuma gaba ɗaya al'umma mu ba ilimi, an wargaje gabaki ɗaya. Dan da dama za ga wani yaro ji nan same shi wai sai na fahimci abin kabilanci ya shigo. Wani ya zo ya riƙe hannunsa, a ya ce ba zai je rubuta jarabawa ba, shi kuma ya fita yana ta cin magani, shi ga ɗan iska. In kira shi in ce kai wani irin mahaukaci ne, wato me yasa zai ce min kaza? Na ce to idan da yaran su ne kai zai kirawo shi ya ce kada ya rubuta, kai kuma yanzu yana neman kar ka rubuta, gobe idan an samu matsayi wanda za ka samu ka riƙe mana, a zo a ce ai baka da subject kaza, tafi wani za a ɗauko a saka. Yanzu akan wannan Abba Kyarin wani aka ɗauko fa daga can kuɗin aka saka. Mu yanzu shike na arewa ba mu da wannan jagoran, ai ba mu da wakilci a wannan ɓangaren kenan. Wanda kuma sun ga yana damun su ne akan abubuwan da suke na ba daidai ba. To don haka su kuma suna ganin hanya ce da suke sace mana fa kuɗaɗe fa a banki fa ake faɗa da ita. To yanzu kuma sun kawo nasu zai yi yaƙi akan haka. Kullum baka da kwanciyar hankali, kuɗinka yana banki. Da kana ganin ita ce hanya ɗaya da zaka sa kuɗi hankalinka ya kwanta. To amma sun koya wa matasanmu yanzu da yawa, yanzu matasanmu sun zama 'yan yawo ɗin nan. Saboda haka dole ne mu tsaya tsayin daka mu yaƙi irin waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك.